Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 29 ga watan Fabrairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Ranar Laraba 21 ga watan Fabrairu da ta gabata, mutumin da waɗannan sojoji 'yan kidnapping suka naɗa a matsayin ministansu na kasuwanci ya kira wasu ƙwarorin 'yan kasuwa, don ba a ciya gaba ɗaya baki ɗayansu, ya ba su labari ba tare da ma ya nemi ra'ayinsu ba ko kuma wata shawararsu, akan cewa daga yau, daga rana mai kamata yau, sun tsaye da farashin buhun shinkafa mai nauyin kilo 25 samfarin 25% da kuma 5%, wanda nan gaba sun ce za a saida shi jikka 13.5 na kuɗin sefa. Kenan a jimilce ton ya tashi jikka 540 na kuɗin sefa. To, masu iya magana suka ce ba mazuru ba bindi. Hakan ya sa jim kaɗan da watsuwar wannan labari, ɗan kasuwa a cikin jihohi daban-daban na ƙasarmu sun fara kururuwa suna ƙarawa, inda suka kwatanta cewa lalle in aka ce hakan ga za su sai da shinkafa jikka 13.5, to da yawa daga cikinsu sai sun riga rana faɗuwa. To ko da yake in an bi ta ɓarawo sai a bi ta mabi sau, tasu cewa abin da suka yi kuka da waɗanga sojoji ba su tambaye su ba su ji yiwa da rashin yiwuwar sai da shinkafa a farashin da su sojojin suka buƙata. Saboda su 'yan kasuwar sun yi kukan cewa tun wajen saye tana na tashin musu wajen euro 610 zuwa 700 ba goma, abin da ke kamawa jika 420 kowane ton. Sa'an nan suka ce akwai wasu kuɗi da ake biya na transit, jika 13 kowane ton. Akwai wasu kuɗi da ake kira bani bani waɗanda suna canzawa a kowane lokaci da ake ce ma fofarai, su kuma jikka 5 ne ko kuma abin da ya sama. Sa'annan akwai wasu kuɗi da ake amsa jikka 6 idan aka biyo ta Burkina Faso. Da wani amshi amshi da wani bani bani na duwan suna kamawa jikka 52 na kuɗin sefa. Su ma 'yan dako akwai zancen su, jikka 2 na kuɗin sefa suke sabke kowane ton a sa shi cikin mangaza. In aka yi jami'a game ɗin waɗannan kuɗaɗe da bani bani da amshi amshi da kuma kuɗin sayan shinkafa, 'yan kasuwar suka kwatanta kowane ton yana kama musu jikka 614 na kuɗin sefa. Kenan ko ba komi, kowane buhun shinkafa guda yana tasan musu jikka 15 da dala 72. Daga baya sai a yi zancen riba. To a cewar su 'yan kasuwar, waɗannan su ne hujjoji da dalilan da ke gare su na cewa wanga farashi da waɗanga sojoji suka sa gaba gaɗi ba tare da an zamna an yi nazari ba, za a samun matsaloli iri daban-daban ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. To kenan a iya cewa murnar talaka bawan Allah ta koma ciki, tunda su 'yan kasuwa sun kwatanta cewa don a ci riba ake yin kasuwanci. Su kuma waɗanga sojoji don a taɓa musu sun kwatanta cewa jikka 13.5 ne. To yanzu ƙaƙa za a yi a magance wannan matsala? Su da 'yan kasuwar a cikin nazarin da suka yi sun kwatanta cewa marmakin a samu sa'ida, wanga abu in aka ce hakan ga za a yi, to 'yan kasuwa da yawa sai dai su fasa kasuwancin. In ko suka saida haka, sai dai a saida faɗuwa ba riba. Sa'an nan kuma hakan na iya haifar da ƙarancin shinkafar da ɓacewarta, ko kuma ya buɗe wata hanya ta yin sarandanta zuwa wasu ƙasashe makwabta inda za su tahiya su sai da abinsu su samu riba. Kenan wanga abu shine ake ce ma an ɓara ba a faɗo ba, ko kuma an yi gyaran ijiyar biri. Su kuma a nasu ɓangare talakawa, wanga abu za ya jayo musu wani sabon jidali, a kai gwabro a kai mari. In dai har da gaske ne fitowar da Babban dogarin kwa da shugaban ƙasa yake yi kowane lokaci, yana kiran talakawa su wanga abu sun yi shi domin samar ma talaka bawan Allah mahita da dai sauransu. To ga ta kusa. Yanzu dai zancen nan da ake, kusan minista uku na ƙasar Benin suka zo bakin iyaka suka nuna ma duniya cewa su fa daga nasu ɓangare sun buɗe iyaka, sun ɗebe takunkumi. Kenan kwantina da ke da kwai ɗaya na bayan ɗaya mallakar 'yan kasuwar ƙasarmu ta Nijar, kwantina 13,600. In dai bori gaskiya ne, to ai sai a bari sama a faɗo. Ina gaskiyar maganar da Cani ya yi na cewa su sun damu da makomar talaka? Ko ba komi, watan Ramadana na shirin kamawa. Yanzu dai su sun yi tsayin gwaman jaki, sun ce daga nasu ɓangare har yanzu ba su buɗe iyaka ba. Benin ta ce ta buɗe iyaka. Shin har zuwa wani lokaci za a kaiwa ana yawo da hankalin al'umma? Marmakin a mai da hankali ga abubuwa waɗanda da an yi su talaka za a samun kwanciyar hankali gami da sa'ida. 'Yan kasuwa suna zaman jira a buɗe iyaka. Talakawa suna zaman jira a yi magana akan wutar lantarki. Duk da cewa mun ji kamfanin Nigelec yana kwatanta cewa za su yi wani aiki na Gorou Banda a gyara a kwaskwarimance, kai dan Allah a hito a ga matalakawa fi sabilillahi tsakani da Allah. Shin menene gaskiyan maganar da ake cewa tsawon watannin ga 7 injinan nan sun ga arka ne sun lalace, mawuyacin abu ne ma wasu daga cikinsu su ci gaba da aiki? Sa'an nan menene gaskiyan maganar da ake cewa ba su dai son su hito su kwatanta ma mutane cewa a'a, ba maintenance ce ta Goro Banda ba, a'a, yagiyoyin wutar lantarki masu zuwa Birnin Kebbi su ne ake nan ana ma maintenance, ana son a gyara a jona wutan Najeriya, amma ba a son a hito a gaya ma mutane gaskiya? To ai masu iya magana suka ce wanda bai da bai da dabara. Don haka kullum fatanmu talaka bawan Allah, wanda Allah ɗai ka son shi, sai 'yan ƙosai su ma hadan kawai yana musu ciniki, ya kawo mai sauƙi da sa'ida da kwanciyar hankali. Sanadiyar karan aikin da suka yi na ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023 da ta gabata, an yi balkane, an yi bincike, an yi lalabe, an rasa. Yanzu da ƙarfi da yaji su son suka yi ko ta kowane hali. In ji ta bakin 'yan boko, il faut que su dai su ƙirƙiro ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum wata matsala ta hanyar ƙoƙarin goga mashi kashin kaji. Alhali babban abin da waɗannan mutane suke mancewa, duniya ta ci gaba, kuma shari'a saɓanin hankali ce. Masu hikima suka ce yaro bari tsoron kira, i tsoron laifi. Su wane ne à bas la France ta ritsa da su? Irin ministocin gani masu sai da burodi, waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki don su ƙirƙiro kwangila ta saida ma sojojin ƙasar Faranshi burodi. An kun ƙirƙiro à bas la France, yau wa gari ya waye ma, ku ne kuka yi asara. Talaka boulangerie gare shi, ballantana ya ce a'a, a ƙirƙiro kwangilar saida ma sojojin ƙasar Faransa burodi. Abubuwa irin na renin wayo, irin na yawo da hankalin al'umma, domin a yi abin da ake ce ma ɓadda idon 'yan kallo. Sakamakon gamaitakan da ke da kwai tsakanin waɗannan sojoji angulu da kan shamuwa da wasu mayagurbin 'yan siyasa waɗanda suka so a lala a canza, aka lalata ƙilaluwa. Yanzu sabuwar dabarar da suka hiddo, to da su rasa gaba ɗaya baki ɗaya, ƙara Cani ya riƙe. Cikin tasu sabuwar yaudara da damhara da hasashe, a'a, in ma ya yi sabuwar gwamnati, su dai ya ba su firaminista, ya ba su ministan mai, abin da ya sha musu kai, ya ba su ministan ma'adanai, domin su ci gaba da sata zinariya suna kai ta ƙasashen waje. To kihi na ganin ka mai jan gora, ta Allah ba taku ba. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.